A yau Lahadi, an ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Kogi, wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar ta APC, shi ne ya jagoranci wannan yaƙin neman zaɓe. Mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, shi ne wanda ya wakilci mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jihar ta Kogi. A halin yanzu dai mai girma gwamnan jihar Ogun, Dapo Abiodun, shi ne shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe na jihar ta Kogi. Kamar yadda za ku gani, ɗaukacin shugabanni da kuma gwamnonin jam'iyyar APC sun samu halartar wannan gagarumin taro na ƙaddamar da wannan yaƙin neman zaɓe na mai girma ɗan takarar gwamna a jihar ta Kogi, Alhaji Ahmed Usman Ododo. Kamar da kuka gani, al'umma sun taru tare da kuma nuna goyon bayansu. Kamar da zaɓe ke ƙara tunkarowa, haka zalika al'umma suna ƙara shirin yin zaɓe mai zuwa.